Tsayuwar da za ka yi don ɗaukaka kalmar Allah ya fi ka yi tsayuwan dare a daren Lailatul Qadri. Saboda sai an tsaya an kare addini sannan addini zai tsayu yadda ya kamata. Ko ba haka ba ne? Sai an tsaya an kare addini. Sai yasa a wannan matakin ne Malam Abubakar Gumi ya wani magana da har yau ake zagin shi a ƙasar nan. Da ya ce siyasa ta fi wa? Ta fi sallah. Kuma mutane suna ɗaukar magana ne fa tun daga kan mu Ahlus sunna har zuwa kan 'yan bida'a da suke juya magana. Mu Ahlus sunna muka ta muka ce siyasa ta fi sallah, sai mu ce wai siyasa ta fi sallah gaba ɗaya. Ba fa gaba ɗaya ake nufi ba. A'a, siyasa ta fi sallah lokacin da ake kaɗa ƙuri'a. Shi fa ake magana lokacin da ake cewa ka tsaya saboda kar abokan idan za a muku wuru-wuru in kuka tafi za ku je ku yi sallah kafin guda kila sun samu ballot paper ɗin nan sun daddangwala. Kuna dawa sai a ce maƙiyin ku ne ci. Daga baya maƙiyin nan naku ya zo ya sami iko akan ku ya zo ya tarwatsa addini ya hana ku sallah. Sai aka ce ku tsaya kar ku yi sallah. Ku tsaya sai kun tabbatar da mai kishin addini ya hau ya yi nasara. Ku je ku yi sallan domin a tsaye da a tsaye a wato a ɗaga masalla na rana ɗaya domin ku sami ‘yancin yin sallah na shekaru masu yawa. Shi ne abin da Malam Abubakar Gumi yake nufi. Ko ba haka ba ne? Wanda ba su gane magana ba lokacin da Boko Haram ta zo ya sun gane. Da aka zo aka rubuta ƙasar nan bama ba mai masallaci da aka rufe. An ganta practical. A lokacin ne Malam Abubakar Gumi ke cewa siyasa, yin siyasa a wannan lokacin a kare ƙuri'a don mutumin kirki ya zama shugaba ya kare muku addininku da dukiyarku da mutuncinku. In za ku iya barin sallah ku ɗaga ta zuwa wani lokaci don ku kare wannan, a nan wannan lokacin wannan kare ƙuri'a ya fi kai sallah. Za ka yi ƙiyasta shi da wannan hadisin, ko ba haka ba ne? Cewa tsayuwa a bagen daga ya fi ƙiyamun Ramadana, Lailatul Qadri. Ko da yake yanzu ta sami kishiya ita ma. Ko ba ta sami kishiya ba, ita Lailatul Qadr. Aka ce wai daren mene da yake cewa ya fi daren Lailatul Qadri. Ko ku taɓa ji ba? Sabuwar fatawa ce ai. Ina ga fatawan ta kai shekara 2 da kawo ta ko kamar ba ta wuce shekara 2. Sabuwar fatawa ce. Daren ta kai ya fi daren wa? Daren Lailatul Qadri. In kai magana ce to ai murnan manzo Allah ne. Ya ce annabi bai fi daren Lailatul Qadr ba. Eh? Ko ba ka suke cewa? To a bari annabin ya faɗa mana. Ko ba haka ba? Tunda bai faɗa ba sai a bari. To kaga kar a wuce makaɗi da rawa. Haka aka ce wai daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadri. Eh?
Assalamu alaikum malam. Na ga wasu malamai suna fitowa suna kare manufar maulidi na da
Suna kare.
Manufar maulidi, abubuwan da ake a maulidi.
To ai ƙarshen duniya ne malam. Ba wanda zai kare wannan barnan in ba wanda yake da son rai ba. Ko ba haka ba ne?
Dan muna nakan bi a Facebook ina ganin abubuwan da suke faruwa, akwai wani bayani da kai na Malam Sani da ya rubuta da sai su wasu abubuwa irin wannan abubuwa.
Allah ya sa mu dace. Sai dai kowa ya kiyaye ta addu'a Allah ya tsare imaninsa. Kamar yadda na gaya muku, malamai da yawa sun wasa hukakensu. Jama'a kawai suke nema, girma suke nema, shuhura suke nema. Da haka ba abin da ba za su yi ba. Ina ne za su yi? Ka san wani shi bai zama lafiya. Saboda wani idan ya yi shiru an manta da shi kenan. Sai ya zaƙulowa wata rigimar da za a tattuna da shi. A ta cece ku ce a kan shi. Ai malam wani ya ce kaza. To shi da abin da suke so. Amma ba wai ta karantar da al'umma ba. Kuma wallahi in ka tsaya ka yi haƙuri karantar wannan ko ka daina damuwa da wai jama'a wai sun bi ka ko ba su bi ka ba, sun kalla ko ba su kalla, sun biye biye ka, sun tana da kai ko ba. In kai dan Allah za su zakulo karatun in ka ko bayan ka mutu wallahi sai an zakulo shi, an yada shi kuma an amfana. Wato ba abin da ke wanzar da abu kamar yi dan wa? Dan Allah. Amma wallahi in ba dan Allah kake yi ba, na rantse da Allah zaka zo kana karatu, zaka nemi mutane ɗaruruwa, in ka ce su nuna ma karatun wani a waya, wala ba su nuna maka saboda ba su amfana.
Sai dai hayaniyar kawai. Kama ka je ka bi wayoyin mutane masu a ce su nuna maka karatun Malam Jafar. Eh, in dai kana sauraron karatu, mai jin wa'azi ne, ba ka rasa shi karatun wa Malam Jafar. Me yasa? Suna amfanar da wa. Kar ka damu da al'umma, an ka ce za ka biye mutane, Allah zai kashe da'awarka kana maraye. Ka karantar da abin da ka ya sauwaka. Domin mutane yanzu in ka lura da su, so suke kullum ka gaya musu abin da suke so, ba abin da wa ba, abin da Allah yake so ba. Kar ka biye musu. Kun gane ai. Kyale su kawai, su je su ta yi. Allah ta'ala ya datar da mu. Sai.